Na ce Maltina ko shakka babu, na ce ni a tunanina da kuma bayanina da kuma bayanin da malamai suka yi, wallahi babu shakka Maltina na daga cikin haramun, shan ta haramun ne ko shakka babu. Wani zai ce to ai ba halatta ta ba, to shan Maltina ko shakka babu bai inganta ba. Domin wanda ya san Maltina ya san ana yin Maltina inda ake sayar da giya. Kamfanin giya sun faɗi, sun yi rubutu akan kwalbar kamfanin yana fitowa daga Heineken. Kamfanonin giya inda ake sayar da giya na ake yadda, wanda babu shakka kenan in ka ɗauki kuɗinka ka sai Maltina, a ina kuɗin za su kai? A ina za su koma? A kamfani ko? Za su koma a kamfanin giya. Malamai suka ce to babu shakka duk ko kuɗin da za ka ɗauka ka ce ka kai su kamfanin giya, giya ta ƙara samun kuɗi ta koma sarrafa muku, na rantse da Allah wa'annan kuɗi haramun na ka sai abin da suwa. Bayani na biyu suka ce, shin sun ce maka yau ka sha Maltina gobe ka sha, ba ta sa ka maye ba, amma kuma ka tabbatar da motar da aka ɗauka giya ciki ake sa Maltina, menene alaƙar ka da abin Yahudawa? Abinda duk Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Nisa'i an rama kai za ka mana ayan nan inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Ya tsaya tsaya tsaya. Kami wancan guda wanda Allah ke cewa yas'alu ya ayyuhal ladina amanu
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
inda ba yuridu shaytan
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
hal antum. Jama'a gashi Ubangiji yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kunu kai imani, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Cewa haƙiƙa giya da caca da gumaka suna daga cikin wato ƙazanta na shaytan, ku nisance su. Ubangiji ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqiqa bainakum al adawatu wal bagada. Wannan aya cewa dai Allah yake cewa ku nisanci giya. Gashi Imamu ka karanta littafin Aljami'u li Ahkamil Qur'an. Ku nisanci giya. Ubangiji ka cewa ku nisance ta. To menene alaka ka na ma haɗa alaka da wanda ke ma sayar da market? Wanda musulman mu nake halattawa. Ma ƴan uwan mu ne musulmai, su ne suke saisuwa, su ne farkon waɗanda za su fara yaƙakka. Ga Allah ya ce a nisanci giya, ga ya kuma su kuma sun ce ga muna sayar da giya, muna sayar da Maltina. Na ku zo ku sayi Maltina ku ba da giya ba mu haɗe ta da giya, kuma mota guda aka ɗauko su a tuwa na raba muku, kuma ka wuri guda ake yin su. Shin wa ya sani kai ka shiga yadda ake yin su? Mutum ne yake sayar da nama alade, sai ya sa a so mai kaji, ya dinga sayar da naman kaji. Babu ko shakka ba za ka taɓa yadda ka sayi wannan naman kajin ba, dan ganin kake yi tukunyar da ake dafa nama alade ciki ne ake dafa naman kaji. Zaka sun riga sun faɗa maka wannan da kaso daga kaso, billahi lazi duk shan Maltina bai halatta ba. To ai ba ta da kaza, ai sun faɗi kuma mu muna sha ba mu maye. A'a, wato kuɗin da